Mummunan farmakin bom ya hallaka mutane kamar yadda za mu kawo muku a jihar Zamfara. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing. Kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani abin fashewa da ake zargin bom ne ya tarwatse a jihar Zamfara, mutane sun mutu. Wata motar haya ɗauke da fasinjoji ta taka wani abu da ake zargin bom ne wanda ya jawo tarwatsewa tare da ajalin mutum 12. Wannan ne karo na biyu a mako guda da abin fashewa ya tashi a kan hanya, wanda ke barazana ga lafiya a yankin Ɗan Sadau. An nemi gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa yayin da aka yi kira ga jama'a da su yi taka tsantsan a lokacin tafiye-tafiyensu. Ana fargabar mutane 12 ne suka mutu sakamakon tarwatsewar wannan bom ɗin, wanda ake zargin 'yan bindiga ne suka dasa shi a kan hanya. Bom ɗin ya tashi ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar Laraba lokacin da wata motar haya ta taka abin fashewar a kan hanyar Ɗan Sadau, a cewar jaridar Daily Trust. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing kuma ku rubuta comment, ku yi addu'a ga al'amuran da ke faruwa marasa daɗin ji a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.